Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 17 ga Satumban 2014, 'yan Boko Haram suka kashe aƙalla mutane 17 a wani hari da suka kai kwalejin ilimi ta tarayya da ke Kano. Da misalin ƙarfe 2 na rana ne 'yan ƙunar baƙin wake guda biyu suka tada bama-bamai a sabon ginin FCE Kano. Nan take wuri ya hargitse, ɗalibai da malamai suka shiga gudun ceton rai. Daga nan kuma sai ragowar maharan suka shiga bi ofis-ofis, aji-aji, suna kisa da bindiga tare da jefa gurneti. Mafi yawan waɗanda suka rasu mata ne, cikinsu har da wata ɗaliba mai goyo wacce suka kashe ta tare da jaririnta. Akwai kuma mai 'yan biyu suka kashe ta, Allah ya tserar da 'ya'yan. Daga cikin malamai kuma akwai shugaban sashen koyar da addinin Kirista, Dr. Thomas Kayode Ajamu. Haka kuma fiye da mutane 100 ne suka samu raunuka sanadiyyar harin. Wasu daga cikin harsashin bindiga ne ya huda su, mafi yawa kuwa sun samu karaya ne ko gocewar ƙashi a ƙoƙarin haura katanga. Kafin harin na FCE dai, Boko Haram sun kai farmaki a tsohuwar harabar Jami'ar Bayero Kano. Haka kuma sun kai hari kan ɗaliban makarantar tsafta da kiwon lafiya, wato School of Hygiene. Haka dai aka yi ta fama har zuwa lokacin da aka karya lagonsu bayan zaɓen 2015. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.